إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka a yau 1 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan tara miladiya 2022, inda an ba manta ba jiya mun fara karatu ne a cikin littafin Hajatuna ila al-Ikhlas, talif Muhammad Salih al-Munajjid, wato bukatuwan da muke da shi, matsanancin bukatuwa zuwa ga yin abidan Allah, bukatuwan da muke da shi zuwa ga ikhlasi. Mun doko bayani dangane da abin da ya shafi muqaddiman da Aliyu Abdul Ali At-Tahtawi yayi da kuma muqaddiman da shi kanshi malam yayi, inda muka fara karatu a cikin shiddatul hajati ila al-ikhlas, sannan muka tike. A yau insha Allah za mu fara karatu a shafi na 9, inda malam ya ce ma'anar ikhlas, wato menene ma'anar ikhlasi. Malam yake cewa al-ikhlasu fil lughati, abinda yake ce mai ikhlasi a yaren larabci, yuqalu an shay'i, akan ambata game da abu a ce mishi khalisun, a ce wannan abin khalis ne, wato wannan abin tatacce ne. Idza suffiya min ash-shawa'ibi allati yumkin an tashubahu, akan ce ma abu khalisun tatacce ne idza suffiya, idan aka tsarkake shi min ash-shawa'ibi allati yumkin an tashubahu, aka tsarkake shi daga dukkanin wani rudani, dukkanin wani abun da zai iya yiwa a ce wannan abin zai iya bata shi, ya zama na cewa wannan abun an cire shi, an ainihin nisantar da shi daga dukkanin wani abun da za a ce zai iya gurɓata shi, to wannan abun shi ake ce ma ash-shay'u safi. Kama qala Allahu azza wa jalla, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka yake cewa mumtannan ala ibadihi bil labani alladhi yakhruju min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake yin bayani, yana bayyana ni'iman da ya mabayinsa, shine mumtanna ala ibadihi bil labani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana buga musu misali, yana musu bayani da ainihin laban, wato madara, alladhi yakhruju min bayni farsin, wanda wannan madaran ko wannan nonon yana fitowa ne min bayni farsin, a tsakanin ɓangaren hanji wa damin da kuma ainihin mene jini, wato a tsakanin ɓangaren hanji da ɓangaren jini Ubangiji tabaraka wata'ala yake fidda labanan khalisan, yake fidda nono tsantsa. Wato wannan nonon da ake tatsa a jikin dabba, shanu ko akuya ko dukkanin wani abin da ka san ana iya tatsan nononsa a sha na halal, to wannan nonon da yake bubbugowa aka iya tatsan shi a sha yana fitowa ne a tsakankanin hanji da jini, min baini farsin, ta ɓangaren hanji, wa damin da kuma jini. Sannan wani hikima ta Allah subhanahu wata'ala, ku kalli inda Ubangiji tabaraka wata'ala ya sanya wannan nono yake kullowa, ɓangaren hanji, wanda mun san cewa hanji a cikin shi kashi yake ko, sannan ga jini. Kaga haka nan ba za ka yi ɗaukan jinin dabba ko ka kurɓa ka sha ba, sannan ba za ka yi ɗaukan hanjin dabba ka zuƙi wannan kashin ba. Amma sai Ubangiji ya nuna maka ikonsa da hikimarsa da cewa shine ar-rabbul alamin, sai ya fitar da mafi daɗin abin sha, wato madara, a tsakanin ɓangaren wannan hanjin da kuma ɓangaren wannan jinin.
Ya fidda labanan khalisan, ya fidda madara tsantsa wanda sa'igan lisharibin, mai sauƙin sha ga ainihin mutane. Allah yana gaya mana a cikin Alkur'ani yana cewa wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Haƙiƙa dangane da abin da ya shafi dabbobin ni'ima, dabbobin gida, su shanu, raƙumi da sauransu, la'ibra, akwai abin lura, akwai abin wa'aztuwa, akwai abin fahimta, akwai abin lura a abin da yake da alaka da dabbobi. Nusqikum mimma fi butunihi, Allah yake cewa muna shayar da ku daga abin da ke cikin wannan dabbobin. Min baini farsin, wannan abin da muke shayar da ku yana fitowa ne a ta ɓangaren hanji, wa damin, da jini. Menene yake fitarwa? Menene muke shayar da ku? Menene Ubangiji tabaraka wata'ala yake fitar da shi min baini farsin wa damin? Sai Allah yake cewa labanan, Allah yana fitar mana da wani madara ne, da wani nono ne, wanda wannan madaran, wannan nonon khalisan, tatacce ne. Wato idan kai ba Fulani ba ne ko ka zo na aure, akwai abubuwan baka ganewa ana magana. Wato ka je ga yadda ake tatsan nono, ka ga yadda ake fitar da shi. Sanda aka tatsi wannan nonon, ka kalle shi, babu wani abu na datti a cikin sa, in dai ba dattin ya faɗo daga jikin dabban ba ne, amma shi tsuran nonon baya fitowa da datti. Ubangiji tabaraka wata'ala ya tace shi, yana fitowa ne tatacce. Min baini farsin wa damin, Allah yake fitar da labanan khalisan, tsantsan madara, tsantsan nonon da sa'igan lisharibin, mai sauƙin sha ga ainihin masu sha. Fa hadha al-laban, wannan nonon khalisun safi, ghairu mukhtalitin bi shay'in min ad-dami wal fars. Mala Salihu Munajji yake cewa fa hadha al-laban, haka wannan nonon khalisun, tatacce, safi, tsarkakakke, safi, ghairu mukhtalitin bi shay'in, wanda bai haɗu da komai ba, bai cakuɗin min ad-dami wal farsi ba. A'a, shi wannan nonon ba a samu wani abu na burbucin wani datti da yake fitowa daga cikin hanji da ya shafi wannan nonon ba. Sannan ba a samu wani abu daga ɓangaren jini wanda ya zo ya shiga cikin wannan nonon ya gurɓata shi ba. Amma kuma a tsakanin mene wannan hanjin da jini aka fitar da shi. Kun ga wannan abin da aka yi ƙoƙari ake a mana bayanin mene ikhlasi, domin ku koma baya cewa yuqalu an ash-shay'i khalisun idha suffiya min ash-shawa'ib allati yumkin an tashubahu. Sai ce kama qala Allah azza wa jalla mumtannan ala ibadihi bil laban alladhi yakhruju min bayni farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Sai maliki cewa fa yakhruju hadha al-laban al-khalis as-safi bi qudrati Allah azza wa jalla. Fa yakhruju hadha al-laban, sai wannan nono ko madara sai ya fito wanda yake al-khalis, tatacce, as-safi, tsarkakakke, sai ya fito bi qudrati Allah azza wa jalla, da ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fasammahu Allah wa wasafahu bi annahu khalis. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan nonon da yake fitowa min baini farsin wa damin, Allah sai ya ambace shi da mene, kuma ya siffanta shi, ya ambace shi kuma ya siffanta shi da annahu khalis, domin cewa yayi wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min baini farsin wa damin labanan, sai ce khalisan, tatacce. Wannan da yana ƙoƙari a mana bayani akan mene, akan me ake ce mai ikhlasi fil lugha, shine abu tatacce. Al-ikhlasu fi shar'i, shi ko ikhlasi a shari'a abin da ake nufi da shi, wal ikhlasu ta'addadat fihi aqwalu ahli al-ilmi fi ta'rifihi ash-shar'i. Wal ikhlasu, shi wannan kalma ta al-ikhlas, ta'addadat fihi aqwalu ahli al-ilmi, zantuttukan ma'abota ilimi ta yawaita akan ma'anar menene ikhlasi, wato ta'rifat, definition, bayani akan me ake nufi da ikhlasi daga wurin malamai ma'abota ilimi. Wannan bayani na ikhlasi ya yawaita, wato an yi bayanai masu yawa dangane da abin da ya shafi wai shin me ma ake nufi da wannan kalma ta al-ikhlas fi ta'rifihi shar'i, wurin yin ta'rifin sa, ta'rifi na shari'a ba lugha. Faminhum man qala, daga cikin wayannan maluma akwai wanda ya ce ma'anan al-ikhlas shine ifradullahi bil qasd fi ta'a, Kadaita Allah subhanahu wata'ala ta hanyar nufatansa shi kadai da ainihin da'a da biyayya. Ya zama da cewa sanda zaka bi Allah, Allah kadai kake bi, shi kadai kake ɗayantawa da wannan biyayya da kake mishi, baka cakuɗa wani tare da Ubangiji a cikin biyayya. Wannan shi ake ce mai ikhlasi, ifradullahi bil qasdi fi ta'a. Kadaita Allah subhanahu wata'ala bil qasdi da nufi fi ta'ati a cikin yin shi biyayya. Wa minhum man qala, daga cikin malamai magabata akwai wanda ya ce ma'anar al-ikhlas shine tasfiyatul fi'li an mulahazati al-makhluqin. Tasfiyatul fi'li, tsarkake aiki, an mulahazati al-makhluqin, daga kallon mutane. Ya zama da cewa aikin da kake so ka aikata aiki ne na bautan Ubangiji, amma kuma kana neman al'umma su gani su ce kai, ai wani mutumin kirki ne. Sallah kake so ka yi amma kana so a ce kai, wani ya iya sallah. So idan ka zo cikin mutane, gashi ne dai aiki ne da kake so ka yi ma Allah ko, amma kuma ka zo ka kalli mutanen da suke kewayenka sai ka dinga wani kakale a cikin sallar da a ce kai, wani Ustaz, ai wani yana sallah bawan Allah ne. Manufanka shine ai faɗa wannan kalmar. To abin da ake ce mai ikhlasi shine ka tsarkake ayyukan da duk zaka yi na bauta daga kallon mutane. Kun gane? Suka ce shi ake ce mene ikhlasi, tasfiyatul fi'li an mulahazati al-makhluqina wa ijabil fa'il bi nafsihi. Ko kuma ya zamana cewa shi wanda yake aikin kila ma ya je yana aikin cikin dare ne, babu wanda yake kallon sa, babu wani mutum da yake ainihin bantalai a ce ko zai yi riya dan wani mutum, amma kuma shi kadai yake yin sallan ko yake yin karatun alqur'ani ko yake yin zikirin, amma a lokaci guda kuma yana burge kansa. Yana sallah yana cewa a zuciyar shi ai sai mu, in ba mu ba waye zai tashi cikin dare kowa yana bacci yana sallah, yana burge kansa kuma shi kadai. Shi wannan kuskure ne. To abin da yake ce mai ikhlasi shine bayan ka tsarkake aikinka daga kallon mutane, sannan a lokaci guda kuma ka tsarkake ayyukanka daga jin kanka, ka dinga burge kanka. A tsarkake ayyukanka daga burge ainihin dankin kanka, ka daina burge kanka. Na so ko ya fito ba, ka daina yin aikin ibada don ka burge kanka, shi ma laifi ne. Ikhlasi shine duka kawar da wa'annan. Wa minhum man qala, daga cikin su akwai wanda yake cewa ma abota ilimi kenan suna yin ta'arifi na ikhlasi. Kauli na uku suka ce shine istiwa'u a'malil 'abd fi adh-dhahir wal batin. Abinda yake ce mai ikhlasi shine ya zama da cewa abin da kake yi a zahiri na bautan Allah haka yake a cikin zuciyarka. Wato ya zama da cewa yadda a cikin zuciyarka baka sanya kowa ba sai Allah. Kun ga wannan abu ne wanda yake ɓoye ko? Allah shi yafi mu sanin me ke cikin zuciyarmu. To ya zama da cewa yanda zaka tsarkake Ubangiji tabaraka wata'ala a cikin zuciyarka ta hanyar da baka yin bautan nan dan wani, to haka kuma idan ka zo a aikin bautan shi ma ka tsarkake Allah ka kai dan wani. Shi ne ya zama da cewa da zuciyanka da abin da yake a bayyananka daidai ne. Shine istiwa'u a'malil abdi fi zahir wal batin. Shine daidaituwan ayyukan bawa a zahiri da kuma mene da batini. Ya zama cewa zahirinka dan Allah kake yi, sannan batininka ma dan Allah kake yi. Idan ya zama na cewa abin da ke cikin zuciyanka daban, abin da kuma kake bayyanawa daban, to an samu matsala ikhlasi kenan. Ya zama na cewa a cikin zuciyanka kai da kanka ka san cewa ba Ubangiji tabaraka wata'ala kadai ne a zuciyanka ba, a kana neman yaban al'umma, kana neman sakamako daga wurin al'umma, sannan kuma a fili kana bayyana musu cewa kai dan Allah kake, amma kuma a zuciyarka ƙarya kake yi. Kaga ba a samu istiwa ba kenan, ba a samu daidaituwa tsakanin abin da ke cikin zuciyanka da kuma abin da ke bayyana ba kenan. To suke cewa shine istiwa wa amalil abd fi zahir wal batin. Zance na huɗu, wa minhum man qala, daga cikin su akwai wanda yake cewa ma'anan al-ikhlas shine as-sidqu fil ikhlas. Suka cewa gaskiya a cikin ikhlasi ma'anan shi an yakuna batinuhu, ya zamana cewa batininsa a'mara min zahirihi, yafi kyau, yafi kyawun rayuwa min zahiri. Wato ya zamana cewa batininka, abin da ke cikin birnin zuciyanka na ikhlasi da yi dan Allah, yafi abin da mutane suke kallo. Wato duk yadda zaka bayyana yi dan Allah a fili a gani, ya zama da cewa bayyana yi dan Allahnka a cikin zuciyanka yafi yin dan Allahnka a aikace. Kun gane me ake nufi? Domin ai kamar yadda muka faɗa, fa anta fil birruhi la fil jismi insan. Kai kana zama mutum ne da ruhinka, ba.
Ba da gangan jikinka ba. In ya zama da cewa ikhlasun niyya, niyyanka, ikhlasin da ke cikin niyyanka ya fi rayuwa mai kyau, ya fi kyau, ya fi ingatuwa akan abin da kake a batini, ai ka tsira. Ya zama da ta inda mutane ke kallon cewa kai, wani yana da ƙoƙarin yin abu dan Allah, ya zama da cewa yin dan Allah ka dake cikin zuciyanka wanda babu wanda ya sani sai Ubangiji, ya fi abin da mutane suke iya gani a fili. Ina jin ya fito. Wa minhum man qala, daga cikin magabata maluma akwai wanda yake cewa ma'anar ikhlasi shine alla tatluba ala amalika shahidan ghayra Allah. Alla tatluba ala amalika shahidan, kakka zo kana yin wani aiki daga cikin ayyukanka na bauta dan kana neman wani ya gani. Ya zama da cewa alla tatluba ala amalika shahidan ghayra Allah, kakka yadda a cikin ayyukan da kake yi na bauta ya zama da kana neman wani wanda ba Allah ba shi ma ya gani, ka burge shi ko ya yabe ka ko ka yi suna akan haka. A ya zama na cewa dukkanin ayyukan da kake yi baka neman kowa ya gani ya baka sakamako akai ya yabe ka sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa qala al-Fudayl rahimahullah, Fudayl Allah ya kara masa rahma yake cewa tarkul amali min ajli an-nas riya'un. Tarkul amali, barin aiki, min ajli an-nas, saboda mutane, riya'un, wannan riya ne. Misali, ka saba kawai kullum akwai ainihin ibada na nafila da kake yi, ka shigo masallaci akwai gaiso masallaci da ya kamata ka yi, haka ne? Kana shigowa ka saba kana yi domin sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kana shigowa ko sai kaga mutane a cikin masallacin, sai ka ce ka bari dai kawai in yi haƙuri in fasa wannan gaiso masallacin kan mutane su ce ni na cika yin kaza. Wannan riya ce. Tarkul amali min ajli an-nas riya, barin aiki na ibada wai saboda mutane kasu ce wani abu akan yi, wannan riya ne. Ba za ku kun gane ba, akwai kuma matsala ko? Tarkul amali min ajli an-nas riya'un wal amalu min ajli an-nas shirkun. Sannan yin aiki kuma dan mutane shirka ne. Eh, ka saba kawai da kai in za ka yi sallah kana yin yar faki ce ba yawa ba lada, bubbuga ta kake kawai a taba. Amma da ka shigo masallaci yanzu sai ga mutane a masallaci, ka ce wani bai iya sallah ba, sai ga ya ce Allahu akbar, sai ɗauko hannu ya wani haka irin shi ga Ustaz nan bawon Allah. Sai a dinga yin sallah ana karatun da kyau, a yi ruku'i da kyau, a yi sujada da kyau, a yi komai da kyau. Yana yi kuma yana satan kallon ku, ya ga kuna kallon shi, ya suna kallon na yana yin sallah da kyau. Wanda da za ku tashi ku bashi wuri ko faka faka zai yi ta kawai tashi bubbuga ta zai kawai tafiyar shi. To yin aiki dan mutane wannan shirka ne. Ana yin komai ne na ibada dan Allah subhanahu wataala, ba dan mutane ba. Malai yake cewa wal amalu min ajli an-nas shirkun, sai ya ce wal ikhlasu, shi ko ikhlasi an yu'afiyaka Allah minhuma, shine Ubangiji tabaraka wataala ya kare ka daga wayannan guda biyu. Ya zamana cewa baka barin yin aiki dan mutane, sannan baka yin aiki dan mutane. Da yin aikin da barin aiki duka dan Allah yake, baka bari dan su, baka yi dan su, ba shikenan ka huta ba. Shi ake ce mai ikhlasi, Allah ya tsarkake ka ta inda baka barin aiki dan wani, kamar yadda baka yin aiki dan wani, shikenan ka samu tsira. An yu'afiyaka Allah min riya, shine Ubangiji tabaraka wata'ala ya kare ka daga aikata riya, allazi bi sababin nasi tatruku al'amala, wanda shine kake barin aiki dan Allah amma ka bar shi saboda mutane. Aikin Allah ne amma saboda mutane sai ka bari, wannan shine riya. To Allah subhanahu wata'ala ya kare ka daga aikata wannan riyan wanda saboda shine kake yin aiki dan mutane. Aikin Allah ma ka dinga barin shi dan mutane, ya kamata ka yi shi ne dan Allah, amma sai kuma ka ƙi yin shi saboda mutane. Ya kamata in zaka bar aiki ne ka bari dan Allah, in zaka yi aiki ne ka yi dan Allah, ba dan wani ba. Washirku an ta'amala al'amala min ajli an-nas, kenan an yu'afiyaka Allah min ash-shirk, Ubangiji tabaraka wata'ala ya kare ka daga shirka, wanda shi shirkan nan an ta'amala al'amala min ajli an-nas, shine ka dinga aikata aiki dan mutane, dan yaban mutane, dan neman sakamakon mutane. Wa bi ikhtisarin, Malam Muhammad Salih Munajjid yake cewa a takaitaje zai mana summarizing dukkan waɗannan ta'arifat din, sai ya ce wa bi ikhtisar fa inna tasfiyat al-amal min kulli sha'ibatin Huwa al-ikhlasu lillahi azza wa jalla. Fa inna tasfiyat al-amal, tsarkake aiki, tace aiki, min kulli sha'ibatin, daga dukkanin wani bargurbin abu, huwa al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, shi ake ce mai ikhlas. Duk abin da kasan zai iya shigowa ya bata maka aikinka, ka tace shi, ka cire shi daga cikin aikinka, wannan shi ake ce mai ikhlasi. Sai ma ne kai mu gaba ta biyu, sai ya ce manzilatul ikhlas inda salaf. Menene matsayin ikhlasi a wurin magabata? Ya magabatan wannan al'umma suke ainihin kallon ikhlasi? Menene matsayin ikhlasi a wurin magabata? Salafun salih, magabatanmu na ƙwarai, menene matsayin ikhlasi a wurinsu? Malai yake cewa wa hadha mawdu'un 'azimun jarat mura'atuhu inda a'immatina fi kalamihim wa ta'rifihim, wa kana ba'dhuhum yasduru biha khutabuhum, wa kana kathirun minhum yasduru mu'allafatihi bihadha al-mawdu' al-ikhlas lillah, fayaqulu babu al-ikhlas wa tashih an-niyya. Magabatanmu na ƙwarai, magabatan wannan al'umma tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wayanda suka biyo sahabban nan na daga tabi'ai da ainihin bayin Allah da suka biyo baya, akwai yadda suke kallon wannan ainihin kalma ta ikhlasi da irin matsayin da wannan kalma ta ikhlasi take da shi a wurin magabata. Wa hadha mawdu'un azimun, mala yake cewa wannan mawdu'i ne mai girma, mawdu'i ne mai mahimmanci, wanda jarat mura'atuhu inda immatina fi kalamihim, wanda kiyayewa da kula da ainihin magabatanmu suke yi dangane da abun da ya shafi wannan kalma ta ikhlasi, jarat fi kalamihim, ta gudana a zantuttukansu, wa ta'alifihim, da ainihin rubuce-rubucen da talifinsu da buga takaddunsu in za su yi, suna ba ma kalma ta ikhlasi mahimmanci. Wa kana ba'duhum yasduru biha khutabuhum, wasu daga cikin magabata idan zai yi khutba ta juma'a to yana farawa ne da kalmar ikhlasi, yana farawa ne da cewa mutane ku ji tsoron Allah. Wa kana kasirun minhum yasduru mu'allafatihi bi hadha al-mawdu', da yawa daga cikin magabata idan zai littafi to da yawa suna fara budewa ne da kalma ta ikhlasi. Sai kaji ya ce al-ikhlasu lillah, ikhlasi domin Allah, fa yaqulu babul ikhlasi. Sai kaga ainihin malami zai littafi amma sai ya buga babi ya ce babin zan fara buɗe wani littafi na ne da babin yin abu dan Allah, babul ikhlasi wa tashihin niyya, da inganta niyya. Wa'adda ba'du ahli al-ilmi haditha innamal a'malu binniyati, wasu daga cikin mabota ilimi sun kididdiga wannan hadisin na innamal a'malu binniyati, sanu dai dukkanin ayyuka ba su karɓuwa sai da mene, sai da niyyansu. Suna kididdiga wannan hadisin a matsayin cewa shine rubu'al ilmi, shine 1/4 ilimi gaba ɗaya. Wannan hadisi na innamal a'malu binniyati, akwai daga cikin ma'abota ilimi da suke kallon cewa girman wannan hadisin da muhimmancinsa da kasantuwar abin da yake ƙunshi a cikin wannan hadisin na muhimmancin niyya, wanda niyya shine yake matsayin ruhi ga gangan jiki, wanda idan babu ruhi babu gangan jiki, haka idan babu niyya aikinka ba amsa. To girman wannan hadisin ya kai girman da ma'abota ilimi suna ƙididdiga shi a matsayin shine 1/4 ilimi ga baki ɗayansa. Wa'addahu ba'duhum sulusal ilmi, wasu daga cikin magabata suna ƙididdiga wannan hadisin a matsayin cewa 1/3 ne na ilimi saboda girma da muhimmancinsa. Wa ba'duhum addahu nisfal ilmi, wasu ko daga cikin ma'abota ilimi sun ce wannan hadisin matsayinsa ya wuce a ce 1/4 ilimi, ya wuce a ce 1/3 ilimi, a'a shi rabin ilimi ne gabaki ɗaya. Domin ai gabaki ɗaya ibadunka idan ka riga ka samu matsala a ƙarƙashin niyyanka ka samu matsala. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kaga dukkanin ibadunka, shi wannan hadisin yana shiga dukkanin wani ƙofar bauta, babu wani ƙofa kwara ɗaya da wannan hadisin baya shiga. Kenan kana samun matsala da niyyanka, kusan dukkanin ayyukanka sun rushe. Kenan idan ma baka ce wannan hadisin rabin ilimi ba ne, to zaka iya cewa wannan hadisin ma shine ilimi.
Domin duk abin da zaka samu na ilimi da ibada da bauta, idan ka samu matsala niyyar ka ya rushe. Qala Ibn Mahdi rahimahullah, Ibn Mahdi Allah ya masa rahma yake cewa law sannaftu kitaban, ya ce da zan rubuta wani littafi, bada'atu fi awwali kulli babin minhu bi hadisi innamal a'malu binniyat. Yace da kowane babi idan zan buɗe a cikin wannan littafin, farkon abin da zan fara sawa a farkon babin shine hadisin innamal a'malu binniyat, saboda tsabagen muhimmancin sa da kasantuwar cewa hadisi ne wanda yana shiga kowane ƙofa, babu wani ƙofa na bauta wanda wannan hadisin baya shiga. Ibn al-Mahdi yake cewa da zai buga wani littafi da ya sanya wannan hadisin a kowane babi a cikin littafin. Misali, in ya zo ya ce zai yi magana ne akan mene, babin tsarki ko in ya zo ƙasa sai ya ce innamal a'malu binniyati, sai ya ci gaba da magana akan tsarki. Babu tahara, innamal a'malu binniyati, sai ya ci gaba da magana akan tahara. Babul ghusli, innamal a'malu binniyati, ba su kun gane ba. Babul mu'amalati, sai ya kawo wannan hadisin. Kowane babu ya ce in dai zai buga littafi to zai sanya wannan hadisin a kowane babi. Law sannaftu kitaban bada'tu fi awwali kulli babin minhu bi hadisi innamal a'malu binniyati. Wa qala, kuma yake cewa man arada an yusannifa kitaban, duk wanda yake so yayi tasnifin wani littafi, falyabda bi hadha alhadith, to dinga fara da wannan hadisin. Wa qad istajaba li wasiyatihi al-imam al-Bukhari Ibn al-Mahdi ko Ibn Mahdi rahimahullah, wannan wasiya nashi, wa qad istajaba li wasiyatihi al-imam al-Bukhari, hakika Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya amsa wannan wasiya ta ainihin Ibn Mahdi. فبدأ مصنفه ومصنفه الجليل أعظم كتاب بعد القرآن صحيح البخاري أول شيء حديث إنما الآمال بالنيات. وقد استجاب لوصيته الإمام البخاري رحمه الله، حقيقة إمام البخاري يا أمس ونن وصية ابن مهدي الله يمس رحمه دكانسو. فبدأ مصنفه الجليل سي أينهم فار للتافن سنمي جرما أعظم كتاب بعد القرآن، وأن صحيح البخاري شيني ما في جرما للتافي أدور الدنيا بايع القرآن. أول شيء farkon abin da Imam al-Bukhari ya fara da shi shine hadisu innamal a'malu binniyati, hadisin innamal a'malu binniyati. Sami dai dukkanin ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya. Inda Imam al-Bukhari ya amsa mene wasiyan da Ibn Mahdi yayi na cewa man arada an yusannifa kitaban falyabda bi hadha al-hadith, ya fara da wannan hadisin. Wa kadhalika bada'a bihi al-Hafiz Abdul Ghani al-Maqdisi kitabahu Umdat al-Ahkam, والنووي رحمه الله كتابه المجموع، وابتدأ به السيوطي رحمه الله جامعه. وكذلك بدأ به الحافظ عبد الغني المقدسي. الحافظ عبد الغني المقدسي شيما يا فار للتافن كتابه عمدة الأحكام، للتافن سميسونا عمدة الأحكام، شيما يا فار وانا للتافي ناس ندميني حديث إنما الآمال بالنيات. Haka Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi shi ma da ya zo littafin sa al-Majmu' sai ya fara da wannan hadisi na mene innamal a'malu binniyati. Haka ne idan ka ɗauki littafin sa ainihin Arba'un an-Nawawi za ga ya fara da wannan hadisin ne innamal a'malu binniyati. Wabtada'a bihi as-Suyuti rahimahullah jami'ahu. Haka littafin sa al-Jami' Imam as-Suyuti rahmatullahi alaihi shi ma sai ya fara wannan littafin nasa da mene innamal a'malu binniyati. Kun ga dukkan su sun tafi akan mene, sun amsa kira da wasiyin Ibn Mahdi rahmatullahi alaihi. Wa sharaha al-haditha jama'atun min ahli al-ilm fi musannafatin khassa. وتمنى ابن أبي حمزة رحمه الله أن يتخصص بعض العلماء في النيات فقط في قضية النية لتعليمها للناس، لأن أكثر المشاكل والخلط الذي يحدث عند الناس إنما يقع في قضية النية. وشرح الحديث جماعة من أهل العلم، jama'a da yawa daga cikin ma'abota ilimi sun yi sharhi da ƙarin bayani da ƙarin haske da yin ainihin bayani filla-filla akan wannan hadisi.
Fi musannafatin khassa, sukan keɓe littafi musamman kawai a yi shi akan innamal a'malu binniyat, a ɗauki wannan hadisin kawai a ta yin bayani a kansa, a ta koro shawahid da yawa a kansa, a ɗauko a ta koro turuq da wannan hadisin ya zo, shin guda nawa wannan hadisin ya zo a cikin ainihin Sahih Bukhari, guda nawa ya zo a Muslim, su kawo shi su yi bayani, su yi sharhi, su kawo ya salaf magabata suke kallon wannan hadisin, ya magabata suka ainihin tafiyar da rayuwarsu akan abin da yake da alaka da niyya, ya wani irin wahala magabata suka sha wurin abin da yake da alaka da niyya. Wa tamanna Ibnu Abi Hamza, Ibnu Abi Hamza yayi buri, yayi fata, rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahma, an yatakhassasa ba'd al-ulama fi an-niyyat faqat. Yace a samu wasu malamai wanda babu abin da suka keɓanta da shi ko sai ma al'umma bayani akan mahimmancin inganta niyya. Ya zama da cewa karatun su kawai akan niyya ne, karatun su kawai akan ikhlasi ne. Ina ka fito koyar da mutane ikhlasi? Ina za ka je? So nake al'umma su dinga yin abu dan Allah. Me kake yi? Ƙoƙarin dora mutane akan yin abu dan Allah. A samu wasu malamai wa'azinsu, karatunsu, littattafan da suke koyar da al'umma littafi ne kawai wanda ya keɓance yadda al'umma za su inganta niyyarsu ne kawai. Fi qadiyatin niyya, ya zama da cewa suna yi ne kawai sun keɓanta ne wa'annan ulaman, an yatakhassasa ba'd al-ulama fi niyyat faqat fi qadiyatin niyya. Ya zama da cewa malaman nan kawai sun keɓance ne kawai suna yin bayani akan abin da yake da alaka da niyya, lita'limiha lin-nas, dan koyar da shi ga mutane. Li'anna aksar al-mashakil wal khalt, domin dukkanin mafiya yawan mushkiloli da saɓani da ake samu alladhi yahdusu inda nas, wanda yake faruwa a tsakanin mutane, innama yaqa'u fi qadiyatin niyya, yana faruwa ne saboda niyya, kowa da manufansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala inganta mana niyyar mu. Malam sai ya buɗe wani babi ya ce fawaidul ikhlas, fa'ida da wannan ikhlasin take da shi. Wa hadha al-ikhlas ayyuha al-ikhwa, malam yake cewa ya ku yan uwa, kun ga wannan kalma ta al-ikhlas lahu fawaidun azimatun jiddan. Wannan kalma ta ikhlas tana da fa'ida, fa'ida mai girma matuƙa. Yin abu dan Allah, ya zama da cewa Allah ya taimake ka, ya yi maka tagomashi, ba ka yin abu dan wani, ba ka bari dan wani, ba ka yi dan yaban wani, ba ka bari dan zagin wani, ba ka bari dan kushen wani. Da zaginsa, da kushensa, da yabansa, duk wannan baya sa ka bari yin abu dan Allah. Kawai kai baka kallon shi, ba ta shi kake ba, ba ka taɓa kawo shi ma a gabanka ba. In yana yabanka ba ta shi kake ba, in yana zagin ka ba ta shi kake ba, kai Ubangiji kake kallo kawai. Ya za a Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amsa wannan aiki daga gare kawai sai da ka. Magabata da kuke kallon sun nan, akwai daga cikin magabata da sai da ya yi shekara 40 babu abin da yake fama da shi face ya za a yi kawai ya gyara niyyarsa. Kullum shi faɗa yake da niyyarsa kawai. In ta nemi ta jashi ya aikata abin da bai dace ba, ko ya yi wani abu don mutane, ko ya bari don mutane, sai ya tsaya sai ya faɗa da ainihin ran shi tukuna, sai ya tabbatar da cewa ya ladabtar da wannan ran, sannan sai ya kusan za ka ce kamar ya cikar da rayuwar shi gaba ɗaya kenan akan mene? Ƙoƙarin yin abu don Allah. Fa min fawaidihi, yana daga cikin fa'idan da wannan ainihin al-ikhlas ke da shi, anna sahibahu yani al-mukhlis, wato anna sahibahu, wato shi al-mukhlis yanalu min al-ajri bi ikhlasihi akthara min amali. Shi al-mukhlis, shi wanda yake ikhlasi, wanda yake yin abu dan Allah, wanda yake tsarkake niyyarsa, ya tabbatar cewa bai sanya wani a cikin aikin Allah ba, bai gwama Ubangiji da wani ba, shine al-mukhlis. Yanalu min al-ajri, yakan samu lada bi ikhlasihi, da wannan ikhlasin nasa, da wannan kyakkyawan niyyar nasa kaɗai da ya a cikin zuciyarsa, yakan samu lada aksara min amalihi, fiye da aikinsa. Ku yi mayanan nan magana ma. Yanalu min al-ajri bi ikhlasihi aksara min amalihi, yakan samu lada da ikhlasinsa fiye da ainihin aikinsa. Bal rubbama yanalu ajran wala ya'malu amalan, yakan samu lada ma tun gabanin ya aikata aikin. Niyya kawai yayi mai kyau, da kyakkyawan niyya da kyakkyawan ikhlasi, bai ma yi aikin ba an bashi lada.
Kuma zai iya ma zama niyyan kaɗai ba zai aikin ba, domin ya riga ya yi niyyan zai aikata wannan abun kuma ya yi da kyakkyawan niyya kuma bai samu damar aikatawa ba, amma ladan shi ya tafi. Ba su ko ya fito ba. Shine malai yake cewa bal rubbama yanalu ajran wala ya'malu amalan. Yakan samu ladan shi saboda niyyan da yake kyakkyawa ba tare da ma ya aikata aikin ba. Yanalu ajran bighairi amal, yakan samu ladan shi ba tare da ya aiki ba. Kai malam Munajjid yake cewa ta yaya za a yi mutum ya samu lada ba tare da ya aiki ba? Sai ce bal bil ikhlas. Eh, yana samun wannan ladan ne saboda ikhlasinsa, saboda kyakkyawan aikin da yayi. Wannan ikhlasin da wannan kyakkyawan aikin da yayi tun gabanin ya aikata aikin ma an bashi lada. Me ya sanya? Saboda abin da ke cikin birnin zuciyarsa na yi dan Allah. To ko da bai samu yayi aikin ba, wannan ba zai affecting din ladansa ba. An Anas radiyallahu anhu qala, an karbo hadisi daga Anas, Allah ya kara masa yadda, hadisi Imam al-Bukhari, yake cewa raja'na min ghazwati Tabuka, mun dawo daga yaƙin Tabuka ma'an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda wannan yaƙin Tabuka shine yaƙin ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna aqwaman khalfana bil Madinati ma salakna shu'ban wala wadiyan illa wa hum ma'ana habasahum al'udhr. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna aqwaman khalfana bil Madina, akwai wasu mutane wanda suke bayan mu, ba su bi mu yaƙin ainihin gazwat Tabuka ba, ba su bi mu yaƙin Tabuka ba, su mun ba su a Madina, ba su je yaki ba. Wayannan mutanen wanda suke zaune a Madina suna gidansu, ba mu je yaƙin Tabuka da su ba. Wayannan mutanen ma salakna shu'ban wala wadiyan, ba za mu taɓa shiga tsakanin wani kwari ko dutse ba, babu wani wuri da kafan mu zai taka tsakanin dutse ne ko tsakanin wani kwari ko tsakanin wani kwazazzabo, babu wani wuri da kasancewa a tafiya yaƙin Tabukan nan mun je shi, su ba suna gida. Manzo Allah cewa babu wani wuri da ku sahabbai za ku sa kafan ku daga zuwa yaƙin Tabukan nan zuwa dawowa, illa wa hum ma'ana, face waɗannan mutane da suke zaune a gida suna tare da mu a cikin lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Babu wani kwazazzafo, babu wani ainihin mene kwari, babu wani dutse da za mu hau, babu wani tudu, babu wani kwari, babu wani gangara a hanyar mu na tafiya yaƙin Tabuka nan da za mu taka mu je, face waɗannan mutanen da suke zaune a gida wanda muka bar su a bayan mu a Madina, face suna tare da mu a cikin lada. Ta yaya? Domin habasahumul uzur, abin da ya sanya su ba su bi mu wannan yaƙin ba shine wani uzuri da suke da shi, wanda wannan uzurin kuma ya zama karɓaɓɓe a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya amshi uzurin su, wanda ba dan wannan uzurin ba babu abin da zai hana su bin mu. Uzurin ne ya sanya ba zai yi su bi mu ba. To tunda ko niyyar su kyakkyawa ce, ba sun zauna a gida ba ne don gudun yaki, ba sun zauna a gida ba ne don kasu je su wahala, a'a, suna ji a ransu suna da damuwa akan cewa ba su je wannan yaƙin ba, amma suna da kwakwaran dalili da uzurin da zai hana su zuwa wannan yaƙin. To duk abin da kasan za a ba mu wanda suka je yaki na lada, su ma wanda suke gidan nan za a ba su. Ina jin hadisin ta fito. Malai yake cewa nasun bil Madinati, mutane ne fa a Madina wanda jalasu bil Madina, suna zaune a Madina, ma kharaju fil jihad, ba su fito an tafi jihadi tare da su ba, lakinnahum ma'al jaysh fi ajrihim, sai dai kuma suna tare da rundunan yaƙi a wurin lada. Wayannan rundunar da suka tafi yaƙi, wayannan mutanen suna tare da su a cikin lada. Wal fawz allazi a'addahu Allah lahum, rabauta da cin nasaran da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi tanadi ma wayannan runduna da suka je jihadi, wayannan da suke zaune a cikin gida su ma za a ba su. Malai ce kai, ta yaya baka je yaƙi ba, ta yaya baka yi wahalan da aka yi a hanyar zuwa Tabuka ba, baka hau kwari ba, baka hau tudu ba, baka hau gangara ba, baka taka kaya ba, ba a harbe ka ba, ba a sare ka ba, ba a tsangwame ka ba, amma a baka lada tare da wa'annan. Kaif unasun kanu yuriduna al-khuruj fil jihad, wa'annan mutanen da suke Madina mutane ne wanda a cikin birnin zuciyarsu wallahi suna so a je wannan jihadin da su, lakin habasahumul uzra, Sai dai uzuri ne mai girma ya hana su. Falam yastati'ul khuruja, sai ba su samu dama sun je ba, ba su samu dama sun fito domin mene, ba su samu dama sun fito domin wannan yaƙin ba, ba su samu dama sun bi wannan runduna a je a yaƙi da su ba. Habasahumul uzr falam yastati'ul khuruja, ba su samu daman fita ba. Ha'ula'i alladhina qala Allahu fihim, wa'annan su ne wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yin magana game da su a cikin Alqur'ani, a cikin suratul Tauba Allah yake cewa alladhina qala Allahu fihim idza ma atawka litahmilahum, su ne mutanen da suke zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna neman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama akan ya ba su abin hawa, ya dora su akan abin hawa su ma su tafi yaƙi. Qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce ma wa'annan bayan Allah, banda abin zan dora ku, ba dabban da za a dora ku je yaƙi, dukkanin dabbobi sun kare, babu abin hawa, gashi inda za a je ba zai yi aje da kafa ba kila, so babu guzurin zuwa yaƙi. La ajidu ma ahmilukum alaihi, banda abin zan dora ku akai dan ku je yaƙi. Kun ga sun zo suna so su je, ba wai sun zo na a gida ba ne kawai suka ba da uzurin, a'a sun zo sai dai ga uzurin da zai sa ba za su iya bin wannan rundunan ba. Wayannan mutanen saboda tsabagen damuwa na cewa ba a je wannan yaƙin da su ba, tawallau sai su juya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam, idanuwansu suna kwararar da hawaye. Me yasa? Saboda bakin ciki, hazanan Allah yajidu ma yunfiqun. Ku kalla kenan akwai dalili, ba haka nan ba ne suka ki mene, suka ki zuwa yaki, akwai abin da ya hana su, uzuri ne babba. Hasali ma sun zo wurin manzon Allah sun nemi a ba su dama su tafi yaƙin nan, amma akwai dalili na uzuri wanda zai sa ba zai yi ba. Suka juya suna kuka cewa talauci ta kai talaucin da ba su da abin da za su iya ainihin zuwa yaƙi da shi, babu arziki. Ina fatan mun gane. Malai yake cewa ma indahu ma yashtari bihi dabba, saboda talauci bai da makuɗin da zai iya siyan dabba, dabban da zai hau bai da kuɗin siyan sa, wasila bai da kuɗin siyan makami ma, daidai da takobi da za a riƙe a je a ainihin daga kalman Allah bai da kuɗin siya. Ban tala ayi maganan raƙumi ko ayi maganan mene dokin da za a hau, bai da shi. Abin na damunsa, yana zubar da hawaye, idanuwansa na kwararar da hawaye. Allah ya jidu ma yunfiqun. Wannan ba uzuri ba ne? Uzuri ne babba wannan. Ma indahu ma yashtari bihi dabba was-silah, bai da dukiyar da zai siya mene dabban da za a hawa je yaƙi, bai da dukiyar da zai iya siyan makamin da zai aje yaƙi da shi. La yastati'u al-khuruj, ba zai iya fita ba. Ya biki sai ya dinga kuka, idanunsu suna kwararar da hawaye. Ya biki li'annahu yuridu al-jihad, yana kuka, idanunsa na kwararar da hawaye saboda yana bege, yana so a ce wannan jihadin shi ma an fita da shi. Wala yastati'u al-khuruj, amma ba zai iya ba. Fa huwa muta'assirun li'annahu qad muni'a min hajatihi wa iradatihi lil jihad. Fa huwa muta'assirun, sai zama muta'assir, ya tasirantu, li'annahu qad muni'a min hajatihi wa iradatihi, domin an hana shi ya cimma bukatansa da nufinsa lil jihad, na jihadi. Me ya hana shi? Bi a'zarin shar'iyya, da uzuri na shari'a. Kun ga wannan ba uzuri ne na san rai ba, a uzuri ne na shari'a, uzuri ne wanda shari'a ta yarda da wannan uzurin. Lam yastati min ajliha al-khuruj, wanda saboda wannan uzurin ne bai iya samun daman fita jihadi ba. Lam yastati min ajliha al-khuruj lil jihad fi sabilillah, saboda wannan uzuri shar'i ita ta hana shi ya fita domin yin jihadi, domin ɗaukar kalmar Allah. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa laqad taraktum bil Madinati aqwaman ma sirtum masiran wala anfaqtum min nafaqatin wala qata'tum min wadin illa wa hum ma'akum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa laqad taraktum bil Madinati aqwaman, haqiqa kun bar wasu al'umma a garin Madina wanda wayannan al'umman ma sirtum masiran, ba za ku yi wani tafiya ba, ba za ku taka wani wuri ba, kafan ku ba zai je wani wuri ba, Wala anfaqtum min nafaqatin, babu wani dukiya da za ku cire ku ciyar fi sabilillahi, wala qata'tum wadiyan illa hum ma'akum, babu wani kwari ko kwazazzabo ko wani tudu ko wani gangara da kuka hau face wa'annan mutane suna tare da ku. Qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzan Allah, ya dan saƙon Allah, ya masoyin Allah, ya badadin Allah, wa kaifa yakununa ma'ana wa hum bil Madina? Ta ya za a ce waɗannan mutanen mu da su ɗaya muke, suna tare da mu, alhali mu mun fita mun ce da dukiya fi sabilillahi, mun hau kwari, mun hau tudu, mun hau gangara, mun hau rami, mun hau ainihin tsakanin ruwa da ainihin tabo, sannan a ce su suna gida kuma dukkan mu tare muke da su. Wa kaifa yakununa ma'ana wa hum bil Madina? Ta ya za a ce suna tare da mu alhali suna Madina? Qala, sai manzon Allah yake ce musu habasahumul marad, ai babu abin da ya hana wa'annan mutanen fitowa tare da ku fa sai rashin lafiya. Da a ce lafiyar su lau da tare kuke, amma suna da rashin lafiya mai tsanani wanda ba zai yi su iya fitowa tare da ku ba. Wannan shine babban dalilin da ya hana su kasancewa tare da ku, amma suna tare da ku a cikin lada. Wannan hadisi ne na Imam Muslim. Mastata'ul khuruja, mala yake cewa ba su samu daman fitowa ba, wa illa fahum yuriduna al-khuruja, in ba haka ba ai su din a cikin birnin zuciyarsu suna son su ma a fito ai wannan tafiyan tare da su. Alim Allah min sidqi niyyatihim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda yafi kowa sanin abin da ke cikin kirazan al'umma, ya san me ke cikin zuciyarsu na kyakkyawan niyyar cewa suna so su ma a tafi wannan tafiyar da su. Alim Allah min sidqi niyyatihim, Allah ya san gaskiyar niyyarsu. Ma a'tahum bihi al-ajra wa hum qa'iduna fi buyutihim. Shi sun ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su wannan ladan duk da cewa suna zaune a cikin mene gidajensu, ba su je wannan yaƙin ba. Shi sanya malam sai kawo mana wani baiti yake cewa ya rahilina ila albayt al-aqiq, ya rahilina ila albayt al-atiq, laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha, inna aqamna ala udhrin wa an qadarin, wa man aqama ala udhrin faqad raha. Yace ya rahilina ila albayt al-atiq, laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha, inna aqamna ala udhrin wa an qadarin, wa man aqama ala udhrin faqad raha. Yace ya rahilina ila albayt al-atiq, ya ku masu tafiya zuwa Makka, shine bait al-atiq, ya ku wanda kuke samun dama ka biya kuɗin jirgi, kai passport, kai visa, ka biya kuɗin jirgi, Ubangiji ya hore maka guzurin barin ma iyalanka, har ka iya tashi ka shiga wannan jirgin a tafi Makka da kai, har ka je ka iya biya ainihin ainihin abin da ake nema ka sauke nauyi na ibada. Ya rahilina ila albayt al-aqid atiq, laqad sirtum jusuman, haqiqa ku kam kun tafi Makka da jikinku, domin kun samu damar yin duk waɗannan abubuwan da muka lissafa, har ga kuna a garin Makka domin yin mene? Domin soke rukuni daga cikin rukunin musulunci. Laqad sirtum jusuman, sai ya ce wasirna nanu arwaha, amma mu kam muna tare da ku a Makka amma da ruhin mu. Mu mu samu zuwa Makka ba, ku Allah ya ba ku iko kun je Makka da gangan cikin ku, mu kuma mun je Makka da ruhin mu. Me ya sanya? Yace inna aqamna ala uzrin wa an qadarin, mu muna zaune a gida ne ba mu samu damar zuwa Makka ba saboda uzuri da kuma kaddara da Ubangiji ya kaddara mana na cewa ba mu da kuɗin yin passport, ba mu da kuɗin yin visa, ba mu da kuɗin biyan kuɗin jirgi, ko mu samu dama mun je ba, ko kuma kila muna da kuɗin zuwa yin passport, kila ma mun yi, muna da kuɗin yin visa, muna da kuɗin biyan kuɗin jirgi, amma ba mu da lafiyar da za mu iya zuwa mai hajji. Fa wannan ma uzuri ne. To yake cewa inna aqamna ala uzrin wa an qadarin, muka muna zaune a gida ne akan uzuri da kuma kaddara ta Ubangiji. Wa man aqama ala uzrin faqad raha, hakika duk wanda ainihin ya zauna a gida saboda wani uzuri da yake da shi, to hakika ya mai ne ya huta. Kaga ba ya dan san rai ba ne, uzuri ne daga Allah subhanahu wataala. Ba'dun nas fi aqtaril ardi, malaki cewa wasu mutane a cikin yankunan duniya yuwadduna dhahaba ko dhahaba lil Hajj wal umra, suna so, suna fata, suna buri su tafi domin su je su sauke nauyin hajji da umra, lakin la yastati'u, sai dai ba zai iya ma indahu nafaqa, bai da ma kuɗin da za a je hajjin da ita, aw lam tatayassar lahu al ijra'at al lazima lil Hajj, Ko kuma bai ma iya daman da zai iya yin abubuwan da ake da buƙata a yi su kafin a je hajji, tun daga yin passport, visa da dukkanin abin da ka san ana bi wanda za a yi su gabanin ma haka iya shiga jirgi ka tafi hajji, shi ne da daman yin wayannan abubuwan. Walakinahu yuridu al-hajj, amma a cikin birnin zuciyarsa wallahi yana so ya je hajji. Wallahu ya'lamu min niyyati hadha rajul, amma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya san kyawun niyyar wannan mutumin, ya san cewa tabbas wannan mutumin a cikin birnin zuciyarsa inda zai samu dukkanin abin da ake ce ma wasa'il, hanyar da ake bi a tafi hajji, inda zai same ta yau a ce lokacin hajji kuma ya zo, to da sai ya biya kuɗin duk abin da ake nema domin ya je hajji. Yana da kyakkyawan niyya akan wannan, amma bai da dama. Wallahu ya'lam min niyyati hadha ar-rajuli annahu yuridu al-hajja wa yuridu al-umra, wallahi yana so ya je hajji da gaskiyar niyyarsa, yana so ya je umra a cikin birnin zuciyarsa, yana so ya je umra, yana so ya je hajji, amma babu dama. Kun ga wannan kyakkyawan niyyar nasa bai taba zama a banza, sai Allah ya mai sakamako akan ta. Fayuktabu lahu wa huwa qa'idun fi baytihi ajra al-hajj wal mu'tamir bi ikhlasihi. Allahu akbar. Mala yake cewa ku kalli wannan mutumin, wannan kyakkyawan niyyar nasa na sanya yayin haji da umra amma babu dama, Allah ba zai barta haka nan ba, sai an rubuta mishi ladan wanda ya je haji da ladan wanda ya je umra. Yana gida kuma yana zaune bai je ba, saboda kyakkyawan uzuri da yake da shi, sannan ga ikhlasi a cikin birnin zuciyarsa na cewa da ya samu dama wallahi zai je. Yana so ya je haji ne da gaske, da ikhlasi, da kyakkyawan niyya, ba a baki ba. Akwai wa'anda idan aka ce maka hajji ta jiyo ba su samu zo baka, suna kuka da hawayensu, suna kuka saboda damuwa a cewa gashi nan rayuwar shi yana karewa amma bai ma da kuɗin da zai iya zuwa hajji ya soke rukuni daga cikin rukunin musulunci. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da minshin Allah su tabbata gare shi yake cewa man sa'ala Allah ash-shahada, duk wanda ya roki Allah mutuwan shahada bi sidqin, yayi wannan roko da gaskiya, ballaghahu Allah manazil ash-shuhada, haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai isar da shi matsayin shahidai, walau mata ala firashihi, koda ko ya mutu akan gadansa, koda ko ya mutu akan shimfidansa. Allahu akbar. Man sa'ala Allah ash-shahada, kuji, man sa'ala Allah ash-shahada, duk wanda ya roki Allah shahada bisidiqin, da gaskiya, ya zama na cewa da gaske kake neman kai shahadan nan ba da wasa ba. Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin zukatan kowa. To duk wanda ya wannan ballagahu Allahu manazil shuhada, Allah zai kashi matsayin shahidai, walau mata ala firashi, ko da ku ya mutu akan garinsa. Shi ko shahidi yana da falala masu yawa da kuke ganin sa. Kaɗan daga cikin falalan shahidi shine ba a yi mai tambayan kabari. Duk wanda ya mutuwan shahada ba a mai tambayan kabari. Duk wanda ya mutuwan shahada baya shan wahalar cikin kabari. Duk wanda ya mutuwan shahada baya shan wahalar ranar tashin alƙiyama. Duk wanda ya mutuwan shahada baya shan wahalar filin alƙiyama. Ɗan uwa, duk wanda ya mutuwan shahada ba a mai tambayoyi da hisabin da ake a filin alƙiyama. Duk ba a mai, da sauran falaloli da yawa da ainihin ake wanda ya shahada ba a mishi. Wanda ya shahada a filin alƙiyama za a ga makowa hisabi, shi sai ga shi ba ce mai komi ba. Sai tambaye Ubangiji ce, ya rab, an yi makowa hisabi, dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna, ne ba? Sai Ubangiji ya ce, ai kai ba zan baka wahala biyu ba, ga wahalan da ka sha na yin shahada, sannan kuma a zo a maka wani wahalan hisabi, tafi aljanna kawai. Allah ka sanya mu cikin su, tafi aljanna kawai. Allah ka agaza mana ya Allah. Walidhalika qala sallallahu alaihi wa sallama, wannan ya sanya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa ana Abdullahi bin Sabit radiyallahu anhu, daga Abdullahi bin Sabit Allah ya kara masa yadda, lamma tajahhaza lil ghazwi ma'ahu alaihi salatu wassalam, yayin da ya shirya domin yin yaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, famata qabla an yakhruja, amma gabanin ma aje ayi aikin sai ya rasu. Afwan, gabanin ma aje ayi yaƙin, ya riga ya shirya duk abin da ake nema na zuwa jihadi ya shirya, amma gabanin aje ayi yaƙin tare da manzon Allah shi sai ya rasu.
Famata qabla an yakhruja. Qala, sai manzo Allah ya ce inna Allah ta'ala qad awqa ajrahu ala qadri niyyati. Hakika Allah subhanahu wataala ya bashi ladansa cikakkiya a gwargwadon mene? Niyyarsa. Yadda yake da niyyar fita jihadi tare da manzon Allah, Ubangiji tabaraka wataala ba zai toye mishi wannan ladan nasa ba gwargwadon niyyarsa. Misalun akhar, mala ya ce misali na gaba, sauran mun ci huɗu sai mu tsaya ko? Mala ya ce misali na gaba, an Abi Darda, hadisi daga Abu Darda yake cewa yablughu bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli faghalabathu 'aynuhu hatta asbaha kutiba lahu ma nawa wa kana nawmuhu sadaqatun alayhi min rabbih. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata firashahu, duk wanda ya zo makwancinsa, ya zo kan gadansa zai kwanta, wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layl, amma san da ya zo bayan ya sanya ainihin abu ya kakkade gadan ko wanda shine koyarwar manzon Allah, sannan ya yi alwala ma kafin ya kwanta, sannan ya zo na yayi addu'o'in da ake na kwanciya, ya shafe jikinsa, haka ne, sannan ya kwanta a mene ɓangaren sa na dama, sannan a cikin birnin zuciyarsa yayi niyyar cewa insha Allah yana so ya tashi cikin dare domin yayi mene nafila, ko ya karatun alkur'ani, ko ya yi zikiri. Wannan shine abin da yayi niyya, shine abin da ke cikin zuciyarsa. Wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli, yayi niyyan yana so ya me ya kwanta amma ya tashi cikin dare yayi sallah. Fa ghalabathu aynuhu, amma sai zuciyar, sai ainihin idansa sai ta mene, sai ta rinjaye shi, wato sai bacci ya mai nauyi, sai bacci ya rinjaye shi, bai samu ya tashi cikin dare yayi wannan sallan ba hatta asbaha, sai da gari ya waye. Ba ya niyya ba, da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan ikhlasi a cikin niyyarsa, to wallahi wannan baccin da yayi ba banza yayi ba. Wannan baccin ma zai samu abu kala biyu. Na farko, kutiba lahu ma nawa, za a rubuta mashi ladan niyyar qiyamul layl. Yadda ka san yayi qiyamul layl haka za a rubuta mai. Abu na biyu, wa kana nawmuhu sadaqatan alaihi min rabbi, sannan wannan baccin nasa ta zamo sadaka daga wurin ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Riba biyu. Yanzu yan uwa, wanda baya zuwa makaranta zai san wannan labarin? Wanda baya zuwa karatu zai san wannan alherin? Ba zai sani ba. Yana can a wurin mai shayi ana ta musu ƙwallo, kuma yan ƙwallon nan ba sa bashi ko sisi, ko sisi. Zai iya kwana da wayan shi yana mining Pi ko yana cryptocurrency, amma ba zai yi kiyamun laili ba, zai yi kiyamun laili ba. Miskin. Mala ya ce insanun, mutum ne wanda arada an yaquma bil layli, yayi nufin ya tashi cikin dare domin yayi sallah, nawa bi sidqin, yayi wannan niyya ne da gaskiya, wasta'adda, yayi tanadin duk abin da ake yi na tanadi, kila ma har ya sa alam, ya sa alam a wayan shi, ya sa alam a wayan matan shi, akan in nashi ma yayi failing, kila na matan shi ba zai failing ba. Duk abin da ake nema na niyyan cewa yana so shi da cikin dare ya tashi ya gana da Ubangiji, su tattauna shi da ubangijinsa. Wasta'adda, lakin ghalabathu aynuhu fa akmala an-nawma lil fajr, sai ainihin idan sa ta ranjaye shi kawai, sai ya ci gaba da baccin sa kawai, ya cika baccin sa har alfijir ya fito. Lam yaqum, bai tashi yayi wannan sallan ba, bi ragmi niyyati, duk da wannan niyyar nasa as-sadiq ko as-sadiqa. To wannan mutumin lahu ajru qiyamihi bil layli wan nawmu sadaqatun min rabbih alayhi, za a bashi cikakkiyar ladan wanda yayi qiyamul layli, sannan kun baccin sa sadaka ne a gare shi, bai baccin banza ba, bai misharin banza ba, bai zubar da miyo a banza ba. Dukkan akwai lada a cikin yi, duk abin da akwai lada a cikin sa. Ina tunanin mu tsaya a haka, sai mu tashi a gobe insha Allah akan gaba ta gaba, ahamiyatu tasihil iman. Ko akwai bukatan a yi photocopy wannan littafin, dan babu daɗi ana karatu wasu ba su da littafin sai dai su ta kallon mu. Idan ya zama na cewa littafin na gabanka ana karatun tare da kai, to za ka dinga ganin dukkanin bakin da ake karantawa. Sannan zai iya yiwa ni a wurin karatu in yi kuskure. To ne kuskure, idan akwai littafi a gabanka ne za ka iya gyara mu, amma idan ba littafi a gabanka ba kuma san na yi kuskuren ba, kuma ni ban ga kuskuren ba, kun gane? Kila fassara wani kalma ba daidai ba, ko.
Ko kuma tsallake wani kalma, sai da littafi a gaban ka ne zaka iya gane haka. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa daga gare mu, ya ba mu ikon yin aiki dan Allah, ya ba mu ikon bauta masa dan Allah. Insha Allah za mu tsaya a nan. Wa bi hadha alqadr kifaya. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi, wa billahi tawfiq.